Alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Koro, wanda ya saba zuwa muku kai tsaye daga nan Progress Radio mita 97.3 a garin Gombe. Shiri ne kuma kamar kullum da ya saba ba ku dama domin ku shigo ku yi tambaya, yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye a cikin zauren nashi domin ba da fatawa da kuma ansa tambayoyin naku daidai gurgudu. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum ke jagorantar gabatar da wannan shirin. A yau ma muna tare da malam kai tsaye tare da mu a wani waje. Akan makallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to al'adar shiri ne kamar yadda muka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da wasu 'yan mintuna malam ya yi mana ta'aliki game da wani abu da ke tafiya a cikin rayuwarmu da idan muka hankalta muka yi amfani da shi yakan mana game mana gyara a cikin al'amuranmu na rayuwar yau da kullum, da yadda za mu samu rabauta ranar gobe kiyama. A karmakallahu, shirin namu na yau da mai za mu buɗe shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To abinda za mu buɗe shirin da shi shine abin da ya shafi alaƙa ta auratayya yau kuma. Wato abin da yasa za mu buɗe wannan shiri shine yadda koke-koke suke ta yin yawa, wato akan yadda ake auratayya. Mutane da dama suna kuka, mai aure, mai aurarwa yana kuka, wanda zai aura yana kuka, matar da za a aura tana kuka, mijin da zai auren yana kuka, dangi suna kuka, dangin gidan aure ma suna kuka. Kuma kukan kowa yana kuka akan auren yayi wahala, kowa yana wannan kukan. Shi saurayi an gama tatile shi, gidansu amarya su ma an gama kure su, so sai ka rasa gaba ɗaya anya wannan auren ku ni'ima ce ko musifa. Domin kowa da ka sani kukan yake yi. Ka ɗauki saurayi idan ya fara tara kayan aurensa, yana ta taru, yana ta taru, har zuwa lokacin da za a ce an bashi, yana ta kuka ne, ya sha wahala, ya sai kaza da kaza, ya sai kaza da kaza, ya sai kaza da kaza. Sannan ya tara kayan, matan ma da za su kai kayan su ma sai an biya su. Can gidan da za a karɓi kayan su ma sai sun yi biyan kaiwa kayan. Duk waɗannan matsaloli ne waɗanda dukkansu a aljihu suke taruwa ga wanda ya nemi auren. A zo batun aure, akwai anko, akwai wane ne, akwai kama gurin da za a je, akwai gaban fatiha ake kiransa ko wane ne, wasu irin abubuwa waɗanda duk wannan yaron da yake son auren yana kuka da su. To idan ka kalle shi, yes, yana kukan. To amma shi idan ka kalle shi lokacin da yake wannan kukan, to ka kalli kuma uban yarinya shi kuma. Uban yarinya shi kuma yana tunanin da me zai mata gado. Tunda yanzu yawanci samarin ma tukuna inda za su zauna kawai nuna gurin suke, a sa musu labule, a sa musu kafet, a sa musu gadon da za su kwanta da matar. Kai uba fa kai ne duk da wannan. A saya musu TV, a kawo fridge, duk waɗannan kai ne mai yin su. A siyo shinkafar da za ta ɗan musu rakiya da man da duk waɗannan uba ne yake. Idan ka kalla sai ka ga shi saurayin ma abin da ya kila bai kai na uban ba wahala. To sannan kuma idan aka tashi gudanar da bikin auren, yanzu an sa rana, daga buga kaji da rubdugu da abokai suke da wasu matsaloli da ake yi da sauransu, kafin a kai ga cewa an gama auren an watse, kowa sai ya yi kuka. To idan kowa sai ya yi kuka, mai annabi ya ce? Ya ce khairu sadaki aisaru, mafificin sadaki shine wanda ya sai sauƙi.
Matar kuma da tafi kowace albarka a rayuwa ita ce matar da aka yi aurenta ba a yi kuka ba, komai nata ya tafi da sauƙi. Sannan duk waɗannan wahalhalun da ake sawa dukkansu gaba ɗaya ba Allah ba manzansa a ciki. Duk waɗannan abubuwan da na ƙirga, Allah bai kawo su a cikin rukunan aure ba, wala duk ba sa ciki. Duk gaba ɗaya wannan wahalar da muka sha duk gaba ɗaya, wallahi babu ko ɗaya daga cikin magabata wanda zai ce maka yana cikin rukunin aure. Duk littattafan fiqihu ma ka je ka duba, ba wannan a ciki. Kuma babbar musifa ita ce, Malam Abubakar, bayan an gama wannan, to zaman auren da auren sai gagara albarka. Ita wacce aka aure ta ta yi wata 3 amma ta fito ko da ɗa ko da ciki. Wacce ba auren ba kuma ana nan ana fargabar to yaya za a yi auren nata, ga kuma wannan da aka aurar da ita yanzu ta dawo. Kullum haka muke tafiya. To wannan wahalhalu da mutane suke sha, anya ma sun san manufar auren? To waɗannan nukat, akwai manufar aure guda 15 wanda duk abin da muke yi nan babu ko ɗaya a ciki wanda musulunci ya tsara da manufar auren. Kusan abu ɗaya ne zan iya cewa, abu ɗaya ne zan iya cewa shi ne daga cikin manufar aure akwai jin daɗi tsakanin miji da mata ta hanyar saduwa. Wataƙila shi kaɗai ne ake iya samu. Amma duk sauran abubuwa da in ka kalle su, daga neman aure zuwa a ɗaura aure zuwa harkar gudanarwa, dukkansu idan ka kalle su, in bidiyonsu ake yi, abu ɗaya ne za ka kalle shi wanda ya kama da addini, shine na aurar maka, na karɓa masa aurenta. Wannan ita ce sigar, sai sadaki da ake. Amma dukkan bikin da dukkan yadda ake gudanar da auren rakin, ba wani abin da addini ya shar'anta shi a ciki. Kaga batun cewa kaya da ne magana wanda za a ɗauka a samu mata kamar guda mota kamar guda 10 ko sama da haka, sai ya nemo wannan kuɗin, kuma ba Allah ba manzansa a ciki. Waɗanda za a kai musu kaya su kuma sai sun je sun yanka zabi, an yi wane ne, duka ba Allah ba manzansa a ciki. Wahala ce ta banza ake, don ba addini ba ne. Allah bai shar'anta wannan abun ba, manzon Allah bai shar'anta ba.
Ba lada.
Duk sahabban nan da suka tafi, ka tambaya waye aka yi masa haka. Kuma annabi ya ce alaikum bi sunnati, don me kuka ratse masa? Ya ce ku bi sunnata ne kawai wa sunnatil khulafa'ir rashidin, nan ne kadai kuke da samun sauƙi. Duk waɗancan abubuwa da za a je a yi decoration, a ɗebo maroƙa, a yi wane ne, duka ba Allah ba manzansa, haka ake shan wannan wahala. Shi yasa ga matan a jibge a ƙasa ba mai aura, ga samarin a jibge a ƙasa ba mai aura, ga waɗanda kuma suka kashe kuɗin suka yi sabon Allah, su kuma Allah ya hana su zaman lafiya a cikin gidajen saboda zunubin da suka yi. A yaushe za ka tara mata da aurenki ki zo kina karya kwankwaso, ana miki kiɗa kina rawa? Wannan shine babanka da ya haife ka har yanzu bai gama rawansa ba, kai yanzu kana zaune babanka yana rawa wai ana ranar aurenka ne? Ko kuma ke har yanzu duk shekarun da kika har yanzu wai uwarki bata daina karya kwankwaso ba, ana mata kiɗa a ranar aurenki? Kuma ɗan adam ya ce wai Allah yake so sai ya masa daidai? Shi Allah haka kawai galala yake, komai sai ka ja shi ya shiga ciki, saboda bayi da ka'ida, bayi da principle, haka ubangiji yake rayuwa. To shi yasa manufar auratayyar ma ba a ma san su ba, balle ma a yi aiki da su, balle mutane su samu albarka. Shi yasa yau duk abubuwan da ake ta yi, za ka ga an yi aure, amma ko daga ƙarshe matar ta kashe mijin, ko daga ƙarshe mijin ya kashe matar, ko kuma daga ƙarshe dangi su ta faɗa da gaba da ƙiyayya. Shikenan, wance ta faɗi kaza a ranar bikin, an yi satar wayar wance, an yi wa duk waɗannan abubuwa. Nan muka same su, nan kuma muka shigo da su, hakan kuma ake ta tafiya, kuma kullum ƙara shigewa ake. Wanda bai da kokobo ba za a sauƙaƙa auren a kalli mutuncin addini da cewa ya hana zina, a kame, a bi Allah. In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. In kun kasance fakirai ne, in kun bi Allah a cikin auren, Ni Allah na yi alkawari, yughnihimullahu min fadlihi, zan wadata su daga falalata. Allah ne wannan alkawarin, kuma karar ya fito da lafazin, in ku talakawa ne ba ku da komai, ni zan wadata ku. Ku dai in kun tashi yin auren ku bi ni, ku yi min yadda ni nace, ku yi yadda manzo na yace ayi, to shikenan kun futa. Duk waɗannan abubuwa an watsar da su. Saboda haka muna cikin wahala, kuma dole zinace-zinace su yi yawa, dole fyaɗe su yi yawa, saboda sha'awar nan Allah ba zai bar mutane da ita ba, ya halitta su da ita ne. A yi ƙoƙari a yi taisir, a sauƙaƙa, domin Annabi ai ya ce matar da tafi kowace albarka ita ce wanda aka yi aurenta da sauƙi. Kiran mu anan shine da samari da 'yan mata da iyaye su kalli Allah da manzansa, su sauƙaƙa harkar bidi'o'in da suka sa da matsalolin da suka zo suka sa a cikin aure, wanda yake wahalar da su kuma yake sa auren rake suke mutuwa. Malamai sun tafi akan cewa shi fa zunubi in ya shiga cikin bikinka, kar ka yi tsammanin Allah zai ƙyale ka, kar ka yi tsammanin ba zai nuna maka gurbin ba. Idan kai girman kai akan shari'ar Allah, to ranar da Allah zai nuna maka girman kan za ta zo. Saboda haka babban abin da ya kamata mu yi shine mu ji tsoron Allah, iyaye su sauƙaƙa wannan harka, iyayenmu mata su kalli wannan al'amarin, su ne 'ya'yan suke ƙarƙashinsu kuma su ne aka ƙi aurensu saboda waɗannan al'amura da aka zo aka sa a ciki. In an fuskanci Allah, to Allah ya ce zai wadata. In an bi shi, ya ce zai gyara. Idan an masa da'a, zai kyautata al'amarin, kuma idan aka dogara da shi, zai azurta. Duk waɗannan Allah ya kawo su, kuma ya ce zai sa sauƙi a cikin al'amarin. Saboda haka kiranmu shine lalle ne a kalli al'amura yadda suke kuma a sauƙaƙa su, domin fitinar ta yi yawa, koke-koken sun mana yawa. Wani ya rubuto takarda ya ce yana son aure, ta shi da to in an maka addu'ar ma misali ga yadda abin yake, ya za a yi? To saboda haka dole sai an haɗu an kalli al'amari an sauƙaƙa, sannan a rage al'adun da ake zubawa a cikin auren nan, ko abin zai sauƙi, al'umma ta samu sauƙi. Na wannan shine. Amma akwai abubuwa guda 15 wadda kila time to time za mu rinka ɗaukar ɗaya mu yi magana, domin ma tukunna a fahimci ma auren. Yanzu in ka gamu da saurayi ya goyi wanda zai aura, wai suna yawo raka kai raka, suna raba kati, ba su san ma me suke ba. Wai suna raba auren mu ne ya zo muna raba kati. In ka tambaye ta me ma'anar aure, ba ta sani ba. Kai me ma'anar aure, shi ma bai sani ba. Ya za a yi a zamantakewar aure, bai sani ba. Kawai wani abu ne na dujalanci, dujalanci shi ne ya shigo da shedanci, kawai shi ne ake ta yi. To shi yasa zuriyar ba za ta yi kyau ba, al'umma ba za ta yi kyau ba in ba a gyara wannan al'amari ba. Allah sauke.
Amin, akramakallahu, Allah saka da alkhairi. Da fatan mun ji waɗannan kiraye-kiraye da malam ya mana dangane da irin waɗannan abubuwa da ake aikatawa a cikin auratayya. Da fatan za mu gyara domin mu samu tsaftar wata al'amuran mu, musamman na zamantakewar iyalai. 08028111738 kuma 07036953846, lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka Malam Bakar ya kai da Malam Kwaro. Kai tsaye kuna magana da Uncle Fauzan daga nan babbar kasuwa.
Na'am, ina tambayan ka.
Ina yau malam barka da shigo, ana maka fata.
Na gode.
To alhamdulillah, akwai tambaya guda biyu da nake da su. A tambaya ta farko malam, a cire zakka, wani bawan Allah ya cire zakka, to sai gaba ɗaya ya ba matar.
Ya bawa?
Kuɗin ya ba matarsa kuɗin gaba ɗaya.
To.
To shi ne ake abin nan muke tambaya cewa wannan zakkan ne matsayin.
Na'am.
Sai magana sai tambaya ta biyu. A akwai wani bawan Allah ya yi wani tambaya. To shi a matarsa ne takan ko ba ta jin magana ne, tana da yawan yawace yawace, ta fita nan ta je nan, yayi yayi abin ya gagara. To da zai kira na waya, to da abin ya gagara shi ne wace a ya nemi yadda zai nemi wani ko kafi ne, to ni ban fahimci ma me ya kafin ba. Ya je aka ko ya samu wani magani da ya yi kafi da ake yi a cikin gida ne ko me, yanzu dai ya kafe ta, wai ba ta zuwa ko ina, ba ta iya zuwa ko ina, abin ya yi tasiri.
Ta zama mota.
To shi ne yake tambayan.
Ta zama mota kenan, sai an tuka ta waje.
Kafi To ina ganin ko wani abu ne aka binne ne, ban sani ba dai, Allahu a'lam, dan abun a waya ne ya tambaye.
Na'am.
Wai ya kafe. To ya nemo wani magani ne ina ganin watakila.
Na'am.
Yanzu ya kafe ta, wai baya ta zuwa ko ina, shi ne ke tambayar matsayin wannan abin da ya kasancewa da kar ta shiga wani hali, wai shi ne wannan kafi din, to wai me hukuncin abin da ya aikata?
Na'am.
Fatan Allah ka
Amin, amin.
Abu na farko maganar zakka. Allah ya faɗi waɗanda za a ba ma zakka, kuma malamai duk sun yi bayanin wanda ya kamata a ba ma zakka. Da haka wanda ya cire zakka ba wa matarsa, ya dai sani zakkar ba ta yi ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Duk wanda ya zama wajibi ka ciyar da shi, ba za ka ba shi zakka ba. Misali, 'ya'yanka ƙanana, wajibinka ne ka ciyar da su, amma in sun girma sun balaga, ba wajibi ba ne ka ba su, ai ka ciyar da su.
Za ka iya ba
To wannan idan za ka iya ba su zakka bayan sun balaga sun girma, amma suna 'yan ƙanana wajibi ne. Mahaifinka ba za ka cire zakka ka ba shi ba, don ba za ka mai da shi miskini ko wanda ake cewa mabukaci ne a bashi zakka ba. Wajibinka ne ka ciyar da shi. Mahaifiyarka ba za ka mai da ita wacce kawai sai shekara in ka cire zakka za ka bata ba, wannan ba daidai ba. Haka matarka ba za ka mai da ita wannan ba, shikenan ba kyauta tsakaninku, ba ihsani, sai dai in ka cire zakka ka ɗauka ka bata. Wannan zakkar ba ta yi ba, shine abin da malamai suka tafi a kai. Amma ita mace in tana da kuɗi ta cire zakka ta ba wa mijinta, zakkar ta yi, saboda ba wajibinta ne ta ciyar da wato mijinta ba, shi ne ya zama wajibi ya ciyar da ita. Wannan ku ya faru, matar ɗan Masa'udu ta cire zakka kuma ta bashi. Har ma tura shi ta yi ya tambayi manzo Allah. Manzo Allah ya ce haka ne, ita wannan mata kyauta. Amma kai ka cire zakka dan tsabar rowa ba za ka iya ba mu wani ba, sai dai zakkar ma wato kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, dukiya ta zama ba za ta ma ta fita daga gidanka ba kenan, sai dai ta zazzagayawa a cikin gidanka.
Ta sake
Wannan malamai sun tafi akan cewa zakkar ka ba ta yi ba. Don haka a isar masa a wajen malamai zakkarsa ba ta yi ba, sai dai in ya bi son zuciyarsa to ya tarar da Ubangiji kuma wannan shi da shi kudinsa ne kuma shi da Allahnsa ne. To sai batun wannan batun kafi, wannan nau'i ne na sihiri, ba abin nan bane. Duk wanda yayi wannan sihiri ne ke yi, kamar yadda ake kurciya, watakila baka santa ba, ana yin kurciya kuma ana kafi. Saboda haka duk nau'i ne na sihiri. Saboda haka wanda yayi wannan in bai gaggawar tuba ba zai iya kafirta. Don duk wanda ya je wajen mai sihiri ya masa sihiri, to shikenan. Sihiri shine yake juyar hankalin da ɗan adam, ko ya kore shi, ko ya zaunar da shi a wuri, ko ya sa shi ya zama mahaukaci, ko ya sa shi ya zama yana da cuta. Wato wai canza ma abin suna ake, kamar yadda mashayin giya sai ce maka ya sha ruwa, wai ruwan giya yake nufi. To wannan canza sunan ma da ka bayan giya ce ka canza mata suna ka ce ruwa ne, malamai suna da magana a kanka, don wasu suna ganin ma za ka iya kafirta in ka halatta shi. Yawa, saboda haka ya ce ya yi tsafi ya kafe ta, ba zai faɗa ba. Ko ya ce ya yi sihiri ya kafe ta, sai ya ce wai kafi ne, wai kafi ne. Nau'u sihiri ne, nau'i ne na sihiri ake yi. Saboda haka tsafi ne, kuma mai yin sa kafiri ne, haka manzo Allah ya faɗa. Allah ya tsare.
Allah ya sa, Allah ya sa mai yi din ya daina. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akar masallahu fatan yi da gare ka da kai da Abubakar Yaya.
Muna godiya.
Kuna magana da Usman Ibrahim makanikin masu na kan gaban karatu a ƙasar na Bakwai. Malam, yadda kake da bakon al'umma kake ainihin bayyanar da mutane suke ganewa, ba abin da za mu ce sai maka Allah maka albarka.
Na amin, na gode.
Don jiya na ji wani sarki ya tambaye ta a Sunna TV, na ga tabbatar wanda bai a duniya ma muna fahimtar Allah maka albarka, Allah ya iyaye.
Amin, amin, muna godiya.
Ga tambaya na guda biyu, malam.
To madalla.
Na farko, akwai mutum da ya gina gidan haya, malam.
Na'am.
Ya gina gidan haya. Sai kuma irin ɗan makaranta.
Na'am.
Sai suka zo, sai suka son shiga gidan.
Na'am.
To shi kuma gaskiya ya fi ya ba wa ainihin mutum mai mutunci wanda zai zo a ce ya zanna a cikin wannan gidan. Yawanci ɗan makaranta abin da ya samu ce ha institute sai ce yanzu shigo.
Sai su dinga kwana da mata a cikin ɗakuna.
Na'am. Muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka.
Yawa, su baya so aikata wani fasadi a cikin wannan gidan. To shi ne yake ce da Allah malam da ba su iya har sai gadin wannan kayan wa ainihin makarantar ne gaba ɗaya. Sai ko misali shi ne wasu ya ke cewa to su ba za su je da mata ba, amma ko ɗan uwan mata suke zuwa ko uwan su ke zuwa ɗan gari za su iya zuwa su samu da gizo. To shi ne yake tambaya da malam da Allah ba shi ainihin haske da wannan abin.
Na'am.
Sai tambaya da biyu. Malam, mai mota ne accident kuma an yi taho mu gama haka. Da muka zo suka yi taho mu gama, sai motocin da ma sai suka kama da wuta. Sai ta ƙone. Ta ƙone da shi ne sai shi ainihin sai mai motar. Shi sai yake gaskiya wani ya tafi sai an biya kuɗin motar ba. To shi ne yanzu haka a cikin birnin Kano yana can yanzu haka an kama shi an garkaɗe shi yana gidan yari, shi kuma alhali ya ce jarin shi zai cancan da kuɗin motar naira 250,000 ne, ya ce ya yarda zai dinga ba da naira 50,000 50,000, amma shi ne motar ya ce to shi ba zai yarda ba ko a biya cikin kawai jarin. To shi ne sanadiyar wannan yanzu malam aka ɗauke shi aka kai shi gidan yari, to wannan gidan kuɗi ne ya yi ko misali ya fito dan ma zai ƙara biya ne. To Allah ya ƙara maka albarka mana, akwai aboki na wallahi ta sunan aiki ne yana nan kasuwa ma tana tunawa.
Hello?
Za mu fara da tambayar shi ta farko, batun gidan haya. A musulunci akwai gidan haya, a musulunci akwai dabbobin haya, duk waɗannan ana da su wanda ake amfani da su a wajen haya. To amma idan ka gina gidan haya, ƙa'idojin da ake son ka bi su ne, wato na farko ba za ka bari a yi aikin sabo a cikin gidan ba. Ɗan makaranta ne zai shiga ko ba ɗan makaranta ba? Saboda a cikin 'yan makaranta akwai mutanen kirki, kamar yadda yake a cikin mutanen gari
Akwai mutanen banza.
Akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Haka kuma yake a cikin 'yan makaranta akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Amma abu na farko da malamai suka fi baka shawara, idan ka sa gidan haya a irin wannan, to sai ka fito da ƙa'idojin fom ɗinka na kafin a karɓi haya, ga ƙa'idojin da kake son ka bi. Duk ƙa'idar da take ta addini wanda ta hana fasadi za a kawo ta, duk wannan za a kawo saboda ƙara yake. Saboda haka duk ƙa'idojin da ya kamata za ka cika fom ɗin da su kai da ka karɓa, sannan kuma sai ka bi waɗannan ƙa'idojin. To idan aka yi wannan ƙa'idar akan haka ake tafiya, kafin a kama wani ya zo ya yi fasadi, duk abin da ya aikata a ciki ba za a kama ka da wannan laifin ba. Amma bayan ya tabbata cewa an kama shi da laifi kuma aka ƙyale shi, to za a kama ka da wannan laifin. Wannan shine abin da ya kamata. Sannan kuma dole masu kula da gidan haya ya zamanto suna sa idanu. Na farko dai, wanda ya zo ya shiga, kana da mata? Daga cikin ƙa'idojin to ai tunda za a ga wata ta zo ne, ko za a ganka da wata, amma a fom ɗinka baka da mata, haka ka cika mana. To yanzu me ya kawo ka da mata? Masu kula da gidan dole su yi ma magana, wannan ba matarka bace, don haka ba za a shiga ba. Dole ne a yi waɗannan ƙa'idoji tunda ka san waɗanda suke zaune ga halin da suke ciki. Amma idan ka bar gidan haya kawai sakaka, komai ana yi kuma kana da labari, to gaskiya kana da zunubi. Saboda man sanna sunnatan sayyi'a, wanda duk ya kafa wata mummunar hanya, to zai ɗauki nauyin zunubin abin da ya aikata. Saboda haka abin da za mu ba shi shawara shine, dukkan wadda zai shiga gidan, tunda 'yan makaranta ne, a fitar da fom na ka'ida ya cika. Kana da mata?
Babu.
Babu. To shikenan, ka fa sani duk ranar da muka ga ka zo da wata mata, duk abin da aka ba to ka jawo ma kanka. In an kore ka a gidan shine sa hannu.
Waɗannan ƙa'idojin dole a yi su. Sannan gidana ba a shan ƙwaya, gidana ba a shaye-shaye, ba duk waɗannan sai an sa su a cikin fom ɗin kafin ya karɓi gidan. Da wannan sharaɗin a yi komai. To saboda haka in an gan shi da wani abu za a iya kama shi. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Amma shi ƙwallon ka gina gidan haya halal ne a addini, gina gidan wanka halal ne a addini, ko ka gina hotel halal ne, amma duk sai ka bi waɗannan ƙa'idojin. Amma duk inda ka gina kuma ka bari ana saɓon Allah, to kana da kamusho ranar tashin alkiyama. Duk abin da aka yi sai an rubuta maka naka a ciki. Saboda haka baya halatta a bar shi a haka nan kawai. Sai tambayarsa ta biyu cewa an yi tafo mu gama da motoci amma sun ƙone. To kuma wadda motarsa ta ƙone ya ce sai an biya shi, sannan duk mutanen ciki an ce sun ƙone. To waye zai ba da shaidar waye ganganci tukunna balle ya samu shaidar da za a biya shi? Ta ya za a samu wannan? Yanzu shi baya tunanin rayuka da suka ƙone a ciki. Kaga dole tukunna na farko sai an samu masana hanya, kamar yadda mai Kitabul Muguni yake magana. Idan irin wannan ya faru, to sai an samu masana tuƙi da masana bin ka'idojin hanya su zo su yi hukunci, sannan su tabbatar da laifi akan ɗaya wanda ya zamanto shi ne ya jawo wannan abun. To idan aka gane cewa shi ne ya jawo, gangancinsa ne ya jawo, duk su rubuta, to sai su kawo wa musulunci, shi kuma sai ya fatawa. Amma yanzu motoci sun yi taho mu gama, wannan ai duk sha'ani ne kawai wanda ba za mu iya komai a kansa ba. Saboda in muna son mu komai a kansa sai mun koma ga masana, sun yi bincike kuma sun tabbatar a tafiyar wannan ne ya shiga hannun wannan, wannan ne ya zo, don a yadda suka haɗu dole akwai wani abun da zai ba da. To idan suka yi hukunci, to sai su kawo musulunci, shi kuma sai a ga cewa wani shi aka tuhuma da yin ganganci. To kaga idan diya ce da hukuncin abin da ya shafi waɗannan rayuka suka salwanta, duk wanda ya gangancin shi zai ɗauki wannan nauyin. In ma biya ne ɗin, tun da ya gangancin shi ne zai ɗauki nauyin. Amma yanzu haka kawai ba wannan bincike, kawai motoci su, waye zai biya shi? Na farko dai shi ma wancan motarsa da ta yi karo ɗin, in dai ba an yi wannan bincike an tabbatar ba, da ya za a iya biya? Shi ma zai iya tsayawa ya ce ai shi aka buga, wannan ma zai iya tsayawa ya ce shi aka buga. Sannan ina jinin waɗanda suka mutu? Shi motarsa kawai ya sani, mutanen da suka mutu a cikin motarsa, shi kuma diyar nawa zai biya su? Duk bai yi wannan tunanin ba, sai dai motarsa kawai ya sani, rayuka, hatta direbansa da yake masa neman kuɗi yanzu ya matarsa ta rasa miji, ‘ya'yansa kuma sun rasa uba, duk baya wannan, sai dai motarsa kawai. Wannan ai ba hankali a ciki. To kuma a musulunci ba a tsare mutum haka kawai bayan dalilai sun bayyana a musulunci. Amma kafin dalilai su bayyana ana tsare mutum don a yi bincike. Ka gane? Za a iya tsare barawo don a yi bincike, za a iya tsare wane ne, amma idan hukunci ya riga ya bayyana, komai ya faru cewa ya yi sata misali, to ba magana a sake tsare shi, sai a yanke mishi hukunci. To shi kenan, daga nan an gama masa hukunci. Amma kafin laifi ya tabbata ana iya tsare mutum. To yanzu waɗannan da wani bincike ne da menene aka yi, sannan an garkame wannan, an garkame wannan, an yi wane ne kuma akan kuɗi kaza. Wannan wani abu ne wanda da 'yan sanda da wani, amma a musulunci ga yadda abun yake, sai an yi bincike an tabbatar inda laifi ya hau, sannan sai a musu hukunci.
To Allah saka da alkhairi ya karmakallahu. Wannan kuma cewa yaro ne yake da wato yake cikin matsala na rashin abinci a gidansa, kuma mahaifinsa yana da shi sosai, amma kuma baya son taimaka masa a yadda ya bayyana. To bayan ya gama bubbugawa, ya gama yawo da nema bai samu ba, har ma bashi ya gama nema bai samu ba, idan ya dawo ya ɗebi daidan wanda zai ci na rana guda a wannan ranar a cikin na mahaifin nasa ya kai gidansa aka ci, ya yi laifi ya
Magidanci ne?
Eh.
Yaron? To ai ciyar da shi ya sauka daga mahaifinsa, ba da haƙƙin da zai ɗibi abincin mahaifinsa.
Ko da bai taimaka masa
Sai dai idan wato mahaifin ya yarda ya bashi, to wannan kuma. Amma kamar yadda muka faɗa da cewa a farkon tambayar mu, maganar zakka ba za ka ba ma ɗanka da ya girma ba, ba shi da wajibin ya ciyar da shi. Shi ne ya kamata ya ciyar da uban shi yanzu. Idan uban yana da wadata ya soke masa, wannan wani abu ne daban.
To amma babin kyautatawa da babin ihsani bai kawar da wannan ba. Shi uba yana iya ɗauka ya bashi, amma a inda yaro da mata suka zama ba su da abinci, a nan ne manzon Allah ya halatta cewa za su iya ɗiba su ci don su ba su da ƙarfi. Za su iya ɗiba daga dukiyar babansu ko daga dukiyar mijinta, za ta iya ɗiba saboda ita wajibi ne a ciyar da ita idan abin da ya ba su ba zai isa ba. Amma ka ce ma yaro mai mata ya zo gidan uban shi ya ɗebi abinci, to aikin me yake? Babu wannan dalilin da zaka ba shi dama, sai dai ya zo ya roki uban, domin uban ba shi da wajabcin ya ciyar da shi wannan ɗan. Wannan ɗan da ya yi aure shi da ya zama wajibi ya ciyar da matarsa. Amma in zai zo ya roƙa, to shikenan, wannan kuma ya rage ma uban, in ya ga dama ya bashi kyauta, in ya ga dama ya abin nan ɗinsa.
Amma dai in ya ƙi bashi kuma ya ɗiba, ya aikata laifi kenan.
A'a, ai wannan kuma hukunci ne na general, ba na mahaifinsa ba. Hukunci na gaba ɗaya shi ne in ka rasa abin da zaka ci a daji, ai an yadda ka ci gyaɗar mutane a gona, an yadda ka farɗe rogo ka ci a gona, an gane ko a gari idan ka rasa yadda za ka yi, an yadda ka tambaya a baka. Idan ba a baka ba, wasu malaman sun ce za ka iya kwatan wannan ka ci ka koshi, amma banda ka ƙara a kanka. To kaga wannan hukunci ne na gaba ɗaya, ba hukunci ne akan mahaifinka ba, hukunci ne na akan buƙatar al'umma da kake da ita gaba ɗaya, akan buƙatar ta kashe maka yunwa. Wannan shine. Amma hukuncin a ɗiba daga abincin uba, wannan shine abin da matar Abu Sufyan ta yi, ta ce cewa mutum ne mai rowa, mutum ne mai koro, bai cika ba su abin da zai ishe su ba. Manzo Allah ce ki ɗiba da abin da zai ishe ki da ke da ƴaƴanki ku ci. Wannan idan ta yi haka, to ya zamanto ba ta yi laifi ba. Amma mutum ya zauna da ciwon wai yanzu bari ba zai nema ba, mahaifinsa yana da shi, ya je ya nemo, ai sannan ya zo ya ɗebi na mahaifinsa iya abin da zai ci. Iya abin da zai ci nan da kake magana, yana gaya maka ne shi mai tambayar, amma zai yiwu ba ma hakan yake yi ba. So saboda haka bai zama wajibi akan uban ba, sai dai ya roki uban, uban ya bashi taimako dan ya ci.
In ya ƙi taimaka masa shi kenan.
A in ya ƙi taimaka masa shi kenan, a ya je ya saci na wani mana. In za su
Wataƙila yana ganin Wataƙila yana ganin na ubansa ne bare.
za su shirya. Ai inda zai zama na uban nasa ne sai in uban ya mutu. Amma yanzu kan mallakar uban ne, shi yasa dole ya biyo hanyar da ya halatta. Ya ce baba to na rasa fa, na nema na nema na rasa, ina son ka taimaka. Amma ba wai ya ɗiba. Ai lokacin da zai ɗiba sai ya ɓuya, ba zai zo ya ɗiba akan idon uban ba. To ga kenan wal ismu ma haka ne fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas.
To bari mu alakanta wannan tambayan da irin matsi da wani lokacin wasu mutane suke shiga har ta kai ga suna cin bashi a bankuna, wadda matsala ce kusan za a ce tana nan burjik a cikin mutane daga 'yan kasuwa da ire-irensu, wadda za ka samu wani lokacin ɗan kasuwa ya samu jarabawa na karyar arziki ko shago ya wani abu, su je su ciyo bashi a banki su zo su farfado da harkar kasuwanci, da wanda ma suke shiga matsaloli ire-iren wannan su ga babu mafita, dole sai sun je sun ci bashin banki.
Malam
Wadda kuma akwai ruwa a ciki.
Malam Abubakar.
Ina.
Akwai abin da kullum kuna alakanta shi da kamar wata larurar da kuke ɗebowa da gangan ku zo ku saka ta.
Eh, wai dai.
Ana zuwa yanzu mutum a ce yana da miliyan 1, me ya kai shi ga karɓar bashi da ruwa? Ba wata kuskure ma ni a gona. In ko da zunda ma na ga wani ya tura test, wai su ya za su yi suna banki suna kaza suna kaza. Hukuncin hadisin annabi ni ban isa in canza shi ba. In mutum zai je ya canza, ya canza da kansa, amma ni wallahi ba zan iya canza ba. Bashi da ruwa ta kowane hanya haramun ne.
Ba sai banki kawai ba?
Ba sai banki ba, ta kowace hanya. Ko a gidan zana kuka zauna kuka yi ba a banki ba, kawai za a ƙara maka akan abin da aka baka. In ka tashi biya, in 500 ne sai ka biya 550. Duk waɗannan riba ne. Ni ba ni da abin da zan yi. Mutane in suna son su yi ma annabi kuskure masu je su yi, amma wallahi ni ba zan yi ba. Duk zagaye-zagayen da mutane za su yi, wallahi ba zan yi ba. Saboda haka wai mutum ya zo sai ka karanta hadisin annabi, sai wani ya zo dan guntun tunaninsa yana son ya sa maka wata shubuha, sai ka gyara masa hadisin annabi, ka karkace ka faɗi wani abun da ba shi ba. Annabi ya ce dukkan bashin da aka yi da ruwa riba ce, riba duk wanda ya ci Allah ya tsine masa. Yawa annabi lokacin da yake magana bai yi magana akan banki ba, bai yi magana akan kawai riba ya ce.
Da haka idan banki ta samar da ruwa, bashi za ta bayar da ruwa, harabun ne. Ba yadda zan yi ni. Saboda haka iyakar gaskiyar ita zan faɗa. In mutum ya ga ta yi masa ya bi, in mutum ya ga ba ta yi masa. Yanzu idan ka dubi Alfu As'ila na Albani da ya yi, tambayoyi wajen guda 1000 ne, littafi ne wanda ya shi. Ya ce duk bankin da yake ta'ammuli da riba, ya ce ko shara suka baka aiki karka karba. Ko shara wallahi ya ce suka baka aiki karka karba. Ya za ka yi da wannan? Kuma ka dubi yadda Annabi ya ce ribar nan tana da ƙofofi guda 70. 70 ƙofofinta na azaba, na bala'i da take kawo a cikin al'umma. Idan kana son ka kwatanta mafi ƙarancin zunubin ƙofa ɗaya kafin ka buɗe ka shiga, shine mutum ya yi zina da uwarsa. Ƙofa ɗayar ita ce mafi sauƙi. Akan wannan ne sai ka sauƙaƙa wa mutane su rinka ta tunanin wai a to yanzu ya za a yi, muna da larura. Ba imani ne. Idan akwai imani wallahi ba za ka sa kanka cikin wannan harka ba. Wallahi ina gaya maka, na taɓa karantawa ko a nan ko a wani guri, wata mata bayi ana tilasta su su yi zina, wanda Alƙur'ani ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha, ku daina tilasta bayin ku suna yin zina suna ba ku kuɗi, saboda Allah ya hana. Ba ta da abinci, ta nema ta rasa, ta ce wallahi da ta yi zina a bata abin, da ta yi zina a bata kuɗi ta sai abinci, wallahi tallahi gara ta fita bayan garin Makka ta kama gindin bishiya ta zauna kuma ta mutu a gurin. Kuma babu ma addinin, zinar ma da aka wasa a wannan lokacin zinar jahiliya, Alkur'ani ma bai zo ba. Haka ta je ta zauna ta ce ta yadda ta mutu da ta yi zina. Yanzu shine zaka zo kana kawo mana larura, kana da kuɗi 500,000 ko wani abu mai kama, ka ce wa jarinka ya karye, bari ka je ka cire bashi da ruwa. Wallahi na rantse da Allah, yadda Allah ya faɗa da ya ce yamhaqullahu riba, yamhaqullahu, ai lahu kan kowa ya san Allah ne ko ba a fassara ba, sunansa ƙwallon ya fito a cikin ayar, ya ce wallahi zan shafe albarkar dukiyar, ko ya za ka yi wallahi sai na shafe albarkarta, kuma wallahi sai ka girbi bala'in da yake ciki. Ai mutuwa muka sa a gaba. Duk waɗannan masu wannan maganar ba wanda zai ce maka zai tabbata a duniya, duk mun sani. Duk wata larura da za ka kawo ta bata kai zafin jahannama ba. Duk wata larura da za ka kawo bata kai zafin fitar ranka ba. Duk wani abin da kake ji na kunci a rayuwa bai kai kuncin kabari ba. Duk waɗannan Allah ya faɗi abin sai ya ce wallahu la yuhibbu kulla kafarin, akan riba ya kawo, ya ce wallahi baya son wani mutum mai yawan kafirci. Shi yasa wasu malamai suka ce wanda zai ci riba da gangan wallahi kafiri ne, saboda Allah da ya magana riban cewa wallahu la yuhibbu kulla kafarin, Allah baya son duk wani mutum mai yawan kafirci wanda yake cin riba, athim mai yawan zunubi. Ni ba ni da wani abu ta haka mutane ma su daina tambaya ta, na riga na yi abin da zan yi. Saboda haka babu wani abu da wani zai zo ya ta kawo, ni ba zan iya kwaskwari ba akan hadisin manzo Allah ba. Saboda haka a daina ma wani kauce kauce kana ta maganar wai cewa a'a wai akwai wanda suka shiga cikin tsanani. Wani irin tsanani ne da Allah ya ce in ka ji tsoronsa zai canza maka? Ka gaya mun akwai alkawarin da wani zai iya yi a duniya sama da na Allah? Ko ba Allah ne ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda duk ya ji tsoron Allah zan fitar, zan sanya masa mafita a rayuwa. Ina ce kuncin ne dai dama kake gudu. Kuma da ya ce wa man yatawakkal ala Allah, wanda duk ya dogara da Allah fa huwa hasbuhu, Allah da gangan yake ya ce ya isan masa. Kuma ya ce wa yarzuquhu, zan azurta shi. Baka yarda ba ne? Baka yarda ba ne ka bari? Baka yarda ba ne ka bar zunubin? Baka yarda da Allah ba ne? Ha, yaushe mutane za su zo suna abin da ba shi kenan ba?
Da fatan za ku yi mana afuwa saboda irin katse wannan malam yana cikin jawabi.
To kamar yadda nace, baka yadda ba ne da Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, zai sanya maka mafita. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, ya isa maka shi Allah. Wa yarzuquhu, zai azurta ka. Baka yarda ba ne cewa akwai wani kunci da zai hana ka ka dogara da Allah kuma ka ƙi imani da shi? Mu manzo Allah cewa man taraka shay'an lillah, wanda duk ya bar wani abu dan Allah, dan Allah ka bar shi saboda Allah ya hana, awwada Allahu khairan minha, Allah zai canza maka da abin da ya fi wannan. Ni wallahi na san ma'aikatan banki da suke hulɗa da riba da masu karɓa. Wallahi mutum biyu suka zo gona, ka gane?
Wallahi suka ce sun bari dan Allah. Dukkansu ba wanda bai fi yadda yake da ba a yanzu. Dukkansu. Ɗayan yanzu shekara wajen 3 da bari. Wallahi tallahi yanzu kuɗin da yake da shi hankalinsa kwance ya ce ya fi na da sama da yadda yake da. Ai Allah da gaske yake, ba wasa yake ba. Da gaske ne Allah yake. Saboda haka ina son in gaya wa mutane, duk wata kwane-kwane da wani zai yi ta yi, a ya rubuta maka test shi ka, ni ba ruwana da wannan. Iyakacin fatawar na riga na gama ta. Hadisin Annabi ba zan canza shi ba, kuma nassin Qur'ani ba zan canza shi ba. Wanda yake jin zai iya canzawa ya je ya canza, amma dai ni wallahi ba zan iya canzawa ba. Kuma duk inda ka tsare ni wannan fatawar akan ta nake, duk wanda ya ba da bashi da ruwa wallahi riba ce. Kowaye, ko gwamnati ko wace ce, duk wanda ya ba da bashi da ruwa wallahi haramun ne a addini, kuma wallahi sai ya ɗanɗani bala'in abin da ya kunsa da ya aikata. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Allah sauke. Assalamu alaikum. Hello. 07036953846. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To muke magana.
Abubakar Yahaya da Malam Muhammad da Kwarai na muku fatan alheri.
Muna godiya.
Kuna magana da Zainab ne daga anguwan Kagarawal.
To ina tambaya.
Tambaya na a gurin malam, malam wata ne ta aiki irin yaro kamar ba mutum ɗin nan ba haka.
To.
To sun yi ta wahala, sun yi ta wahala, yarinyar dai ta kai wajen shekara 3 tana kwance ba zama, kullum a kwance.
To.
Uban kuma in maganin gargajiya ne bai yadda a nema ba, amma in na asibiti ne za a nema. To sai uwar ta yi ta ɗawainiya a kan yarinyar, ta sha wahala sosai, sai wani rana wai sai ta jiƙa toka irin na gargajiyan nan. Sai ta ɗura ma ‘yar, sai ta tafi cikin gida ta je ta zauna, sai can yarinyar tana ta kuka, tana ta kuka. Zuwan da suka yi suka samu ‘yar ta rasu.
To, bar magana.
To shi ne tambaya na anan malam, ita ta kashe ta ne ko kuma wani hukunci za ta fuskanta?
Na'am.
To ni dai ba zan iya hukunci ba yanzu akan wannan, domin da wacce ce aikin ne take tambaya. Yanzu kaga ana nema ne yadda za a yi a kamo uwar da wasu abubuwa. Kuma ba daidai bane a yi mana wannan. Yawwa, ba daidai bane. A mutane su fahimce ni fa kullum. Duk abin da zaka fake don ka ɗora ma wani laifi ba zan amsa shi ba. Duk abin da zaka fake da shi don ka ɓata ma wani ba zan amsa shi ba. Duk abin da zaka yi don ka aibanta wasu mutane ba zan yi shi ba. Yanzu ina uban yarinyar, ina kuma Mahaifiyar yarinyar.
ita mahaifiyar.
Wata ce kawai wanda abun bai shafe ta ba ita take tambaya.
Ta yiwu kuma wataƙila ita ta bada sako kamar yadda ake ba Uncle.
A ai bata gaya mana sako ba ne. In sako ne aka turo ta da shi, abin da ya kamata shi ne uban yarinyar ya kamata. Sannan kafin su bata, wani bincike suka yi suka ɗauki abin suka bata? Sannan ta yaya yanzu Malam Abubakar zaka iya bada cewa ko ita ne ta kisa ko ba ita ba? Yana buƙatar bincike. Abin Sai an yi gwaje-gwaje da abin da ya sanadanta mutuwar, don zai iya yiwa ba wannan bane.
Je an yi gwaje-gwaje.
Zai iya yiwa ba wannan bane. To kuma yanzu idan ka ce shikenan ita ne, menene kuma in ka ce ba ita bane, ai har yanzu baka fitar da mutane daga cikin matsala ba, saboda bincike ne yake iya tabbatar su. Yawwa.
Sai an je wurin likita.
Yawwa.
Na'am, to wannan kuma yake cewa menene bambancin sunnatun wajibatun da kuma farlun?
A farilla daban, sunna abin nan sunna mu'akkada daban, wajibi kuma daban.
Na'am.
Amma dai a wani lokaci da farilla da wajibi suna gwamewa, amma wajen masu usuli suna ganin farilla ta fi ƙarfi sama da abin da ake kira wajibi. Sannan abin da ake kira sunna mai ƙarfi ita kuma ta fi ƙarfi da sunna wanda yake ba mai ƙarfi ba. Yanzu misali a sallah an ɗauki shafa'i da wuturi sunna ce mai ƙarfi, an ɗauki raka'atan alfijir sunna ce mai ƙarfi, wanda a cikin sunnoni ba wanda yake kamar wannan. Yanzu misali idan ka shiga ita kanta sallah, za ka ga wasu suna kiran abu kaza farilla, wasu kuma su kira shi da rukuni. To duk wannan rukunin yana nufin farilla, wannan farillar ita ma tana nufin rukuni. Saboda haka da wajibi da farilla shine abin da suka fi ƙarfi a musulunci, wanda in ba a zo da su ba, wanda bai zo da su ba ya yi laifi.
An gane? Za a iya masa ukuba saboda barin wannan abun. Sa'annan sunna kuma wanda ya batta da gangan zai iya rasa ladan farillarsa. Sannan akwai abin da yake mandubi ne, ana so ko mustahabbi. Akwai kuma abin da ake kira haram, akwai abin da ake kira makruh. So duk waɗannan suna nan. Saboda haka amma wajibi shine abin da za a iya cewa ya zo a nassi da Alkur'ani ko nassin hadisi ya zamanto farilla ko kuma a kira shi da wajibi kamar yadda na gaya maka. Abin da yake sunna shine wanda ya zo a cikin ayyuka na manzon Allah bayan nassi ya faɗa, sannan a wajen aiwatarwa kuma abu kaza zai zama sunna, abu kaza zai zama sunna. Sannan a wajen aiwatarwa abu kaza zai zama mustahabi, abu kaza zai zamanto makruhi. Duka akwai su irin wannan. Kuma shari'a dama ta ginu ne akan ko dai wajibi shine farilla, ko sunna, ko mustahabbi, ko makruhi, ko kuma haram. Abubuwa guda biyar ne. Yawa haram shine nahayu yake zuwa a kansa, a ce an hana abu kaza, to sai ya zamanto aikata shi haramun ne. An gane? Sannan abin nan wajibi kuma an ba da umarnin a aikata kaza, to wannan umarnin zai zama in ma wajibi, in ma dai wajabcin sunna, in ma wajabcin mustahabbi, in ma kuma a'a ya halatta in kaza bai yi ba a yi kaza. Duka waɗannan suna nan a babin suna daban. Wannan sai an koma babin masu usuli da sauransu haka.
To da fatan mai wannan tambaya ya gamsu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, Allah kara wa lafiya.
Amin, amin.
Yawa, tambaya na anan shine
Muna jin ka.
Na ce alamun mutuwa dangane da ɗan adam.
Alamun mutuwa?
Eh.
Na'am.
Alamun mutuwa.
Alamun mutuwan kake son ka sani ne?
Eh.
Ko na to.
Eh. Na'am. Bai kare ba, ina ji kamar yana kan waya din har.
Ya tsinke yi.
Okay. To alamomin mutuwa dai, wato daga cikinsu wanda Allah yake nuna iza balagatil hulqum, lokacin da makoshi ya kai ga makogoro, ma'ana ke da numfashi yana haura sama-sama, wanda ake kira gargara. Sannan akwai kuma kafewar idanu, wanda idanu ya zamanto baya kiftawa. Sannan akwai karyewar harshe, wanda baya iya faɗan komai. Dukkan waɗannan suna nuna alama ce ta mutum wannan ciwon ko wannan abun ya kai ga ciwon, wato ana tsammanin fitan ransa. Sannan akwai wani abu da ake ganin cewa kamar yadda da dama malamai sun tafi akai, cewa rai yana fara fita ne daga ɗan yatsa, babban yatsan mutum na ƙafa, daga ƙafafuwansa yana zarewa ne. A ƙarƙashin wannan aya da aka ce iza balagatil hulqum, idan rai ya kai ga makoshi. To kenan tunda ya kai ga makoshi, makogoro, ai ya taso daga wani guni. To inda ya taso din ana cewa daga ƙarƙashin kafar ɗan adam ake fara zara rai, yana tafiya yana tafiya. Wanda wasu suna cewa in ka taɓa gurin yayi sanyi, in ka taɓa sama kuma yayi ɗumi, to alamar kamar rai ya fara barin waɗannan guraren, domin jansa ake jansa ake haka sai ya fito. To kuma lokacin da ya zo makoshi, numfashi yakan canza, sai dai zamanto sama-sama. Sannan kuma idanu yakan buɗe, saboda shi ran fita yake, ba shi ba mutuwa yake ba, ran fita yake daga jikin mutum. So lokacin da zai fita kuma sai idanu ya rinka bi yana bin ran haka, so ta ga idanun ya buɗe don yana kallon ran yana bin sa, so ya kafe ba zai rufe. Shi sa bayan mutuwa sai an lulluɓe idanun mutum, an jawo an rufe, sannan yake ruhuwa. Sannan daga ciki akwai kariyar harshe kamar yadda na ambata. Waɗannan su ne manyan alamomi na fitar rai wanda musulunci yake magana a kansu. Sai dai ban gane abin da yake nufi ba, ya gansu ne a jikinsa ko kuma menene dai, ban san me yake nufi ba.
Ni ban san ma dalilin da yasa yi wannan tambayar ba, gaba ɗaya na rikice wallahi.
Eh to zai iya ai ka san kowa da abin da ya dame shi.
Amma
Yau. A baka ga wani ya tambayi yadda zai yi karɓi bashi ba? Kowa ba da abin da ya dame shi ba. Shi yasa kowa sai ya bugo ya tambayi abin da ya dame shi. In mun sani mu ce masa eh, in ba mu sani ba kawai mu yi gaba. Wannan shine alamun fitar rai dai. Waɗannan su ne manya-manya da suka bayyana wanda Alkur'ani ya Ya ambata. An gane? Ba kuma akwai alamomi kuma na husnul khatima. A cikin wannan halin akwai abubuwa da suke bayyanuwa, su kuma suna nuna mutum ya yi kyakkyawar cikawa. To tunda bai tambaye mu ba, ba za mu ambace su ba.
A dan ambata da ai yanzu dole daman za mu tashi.
A'a, wannan kuma Ba su Ba su waya.
Kar dai mu tashi akan wannan gaban. Don ni yanzu ina so
Sakar musu layi su kira su yi tambaya. Ba su layi.
Lokacin ya
Ok, a tunda lokaci ya za mu tashi. Sai kuma wani lokaci da akwai alamatul husnul khatima nan gaba ma nan gaba ma yi magana Eh, nan gaba ma yi magana akan su insha Allah, amma yanzu babu lokaci kamar yadda ka ambata, saboda haka za mu ajiye.
Kafin mu tashi da akwai iri na sauraron mu. Kyakkyawan cika.
Za mu ajiye.
Cika da
Akwai alamatul husnul khatima wanda wataƙila mai yiwa haɗuwa ta gaba ma yi magana insha Allah, ko kuma in wani ya tambaya.
To ni na yi tambaya kan.
Eh, yanzu ai ba lokaci, kada mu tsaya bai ta jayayya.
To Allah saka da alkhairi. Masu sauraro, dole za ku yi mana afuwa mu dakata a cikin wannan shiri a wannan gaba, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komai ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wasu tambayoyin da kuma wato yadda shirin zai kasance a wato mako na gaba. A madadin dukkan wanda ya tallafa shirin ya zo muku, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro da muka saba kasancewa da shi a cikin wannan zaure, wanda kullum muke fatan Ubangiji Allah sa ga masa alkhairi, ya jikan iyaye, ya sa a gama lafiya. Sunana Abubakar Yahaya, nake fatan za mu kasance da ku wani makon ta cikin wani sabon shirin zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Assalamu. Na san tambaya.